Nahiyar Turai na adawa da sulhun da Amurka ke jagoranta na yaƙin Rasha da Ukraine. Ƙasashen haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ƙasashe da sauran wasu ƙasashe na adawa da ƙoƙarin ƙwace zirin Gaza da Trump ke yi. Uganda ta ƙwace ikon tsaro da wani yanki da ke Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ministar harkokin ƙasashen waje ta Jamus Annalena Baerbock ta nunar da cewa tsaron Turai na cikin tsaka mai wuya. Baerbock na martani ne kan sulhun da sabon shugaban Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin samarwa tsakanin Rasha da Ukraine. A cewar ta, duk wani sulhun je kana yi ka da zai baiwa Rasha ita kaɗai damar ƙara baza komar sojojinta ba zai taimaki kowa ba, ba zai taimaki Ukraine ba, haka ma nahiyar Turai har ma ita kanta Amurkan da ke son shiga tsakanin. Baerbock ta yi gargaɗin cewa rage rawar Turai a duk wani mataki na sulhunta Rasha da Ukraine zai kasance Moscow ce ke da damar juya akalarsa yadda ta ga dama. Ta kuma yi kira ga Amurka da lallai ta tsaya da ƙafarta wajen tunkarar batun sulhun ƙasashen biyu makwabtan juna da suka kwashe tsawon shekaru 3 suna fafata yaƙi a tsakaninsu. Shugaba Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan na haɗaɗɗiyar daular Larabawa ya shaida sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio cewa ƙasarsa ba ta goyon bayan sake tsugunar da Falasɗinawa a wasu ƙasashe makwabtan Falasɗinan. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa WAM shine ruwaito haka, inda ya ce kalaman na shugaba Al Nahyan na zuwa ne sakamakon ƙudurin shugaban Amurka Donald Trump na ƙwace iko da yankin zirin Gaza na Falasɗinan tare da raba mazauna yankin zuwa ƙasashe makwabta. Al Nahyan ya shaida Rubio da ke ziyara a yanzu haka a birnin Abu Dhabi bayan kai ziyara da a Isra'ila da Saudiya cewa yana da muhimmanci a alakanta gyaran yankin nazirin Gaza da matakin kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Falasɗina da dindindin ta hanyar samar da ƙasashe biyu. Matakin na haɗaɗɗiyar daular Larabawa kan wannan rikici na da matuƙar muhimmanci kasancewar ta guda cikin ƙasashen Larabawa huɗu da suka ƙulla ƙawance da Isra'ila yayin mulkin Trump na farko, da kuma yadda ta taka rawa wajen sake zirin Gaza a lokutan baya. A nan kuma shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi da Firaministan Spaniya Pedro Sanchez sun sa kafa sun yi fatali da ƙudurin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump mai cike da cece kuce na ƙoƙarin karfa iko da yankin zirin Gaza na Falasɗinu da yaƙi ya ɗaiɗaita. Wannan na zuwa ne gabanin taron gaggawa da ƙungiyar ƙasashen Laraba ta shirya gudanarwa a birnin Alkahiran Masar ɗin a ranar 14 ga watan Maris ɗin da ke tafe domin mayar da martani kan ƙudurin Trump ɗin. Trump ɗin dai ya bayyana cewa za a rarraba al'ummar zirin Gazan da yaƙi ya kora zuwa wasu ƙasashe da suka haɗar da Jordan da Masar, tare da mayar da zirin wajen wani wurin ƙayataccen wurin shaƙatawa a ƙarƙashin ikon Amurka. Yayin wani taron manema labarai a birnin Madrid na Spaniya, shugaba Al-Sisi ya kira ga al'ummomin ƙasa da ƙasa da su karɓi shirin sake gina yankin zirin Gaza ba tare da tarwatsa Falasɗinawan yankin ba. Jami'an 'yan sandan Spaniya sun cafke wasu mutane bakwai bisa zargin su da kashe wasu baƙin haure takwas, ciki har da sabon haihuwa, yayin da suke ƙoƙarin tsallako da su zuwa tsibirin Canary da ke Spaniya daga Senegal. Mahukuntan Spaniya ne suka sanar da hakan, inda suka ce 'yan sandan sun fara gudanar da bincike a cikin wani kwale-kwale da ya tsaya a tsibirin El Hierro a watan Disambar bara ɗauke da mutane 224, ciki har da wasu da ke ɗauke da rauni da aka ji musu, wasu kuma duk sun sauya kamanni saboda wahala. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. An dakatar da gabatar da kasafin kuɗin shekara-shekara na Afirka ta Kudu a bagatatan tare da ɗage shi zuwa watan Maris da ke tafe sakamakon rashin fahimtar juna tsakanin jam'iyyun da ke cikin gwamnatin haɗakar ƙasar. Da dai a watan Fabrairu ne bisa al'ada ministan kuɗin Afirka ta Kudu ke gabatar da kasafin kuɗi na shekara a gaban majalisa. Kakakin majalisar wakilan ƙasar Thoko Didiza ta bayyana cewa wannan ne karo na farko a tarihin siyasar ƙasar tun daga shekara ta 1994 da aka taɓa ɗage gabatar da kasafin kuɗin sakamakon rashin daidaito a tsakanin gwamnatin. Bayan faɗuwar jam'iyyar ANC da ke mulki a ƙasar tun shekara ta 1994 ne aka kafa gwamnatin haɗaka ta jam'iyyu 10 Afirka ta Kudun da a yanzu haka take barazanar rushewa. Uganda ta sanar da cewa sojojin ƙasar ta sun karɓa iko da tsaron yankin Buniya da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda suke aiki tare da sojojin Congo a ƙoƙarin yakar 'yan tawayen M23 da ke ƙara ƙarfi a yankin. Matakin na zuwa ne bayan 'yan tawayen na M23 da ke da ruwan da ke marawa baya sun ƙwace wani gari da ke makwabtaka da gundumar Kivu ta Kudu daga arewaci, abinda kuma Ke ƙara fargabar ɓarkewar yaƙi na yankin baki ɗaya. Ministan harkokin ƙasashen waje na Uganda Henry Oryem ya sanar da hakan ga kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP, inda ya ce sun tura sojojinsu zuwa Bunia da ke zaman babban birnin gundumar Ituri da Uganda dama ta jibge sojojinta ƙarƙashin wata yarjejeniya da Kinshasa. Shugaban ƙasar Brazil Inacio Lula da Silva Luiz Inacio Lula da Silva ya bayyana cewa wanda ya gada Jair Bolsonaro da wasu mutane 33 na da aka tuhuma da ƙoƙarin yin juyin mulki da kuma raina demokradiyyar ƙasar na da damar kare kansu. Mai gabatar da kara na ƙasar Paulo Gonet ne a wannan Talata da ta gabata ya sanar da cewa Bolsonaro da mataimakinsa General Walter Braga da wasu dubban mutane na da alaƙa da ƙoƙarin kifar da gwamnatin ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Latifa Mustapha Jafar da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a harkokin ne za ku je da shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya koka kan yadda ƙasashen duniya suka gaza ɗaukar ƙwararan matakai wajen ganin sun kawo ƙarshen rikicin 'yan tawon M23 da ya mamaye ƙasarsa. Muna taɓa da shirin taɓa kalashi da noma da raya ƙasa. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. A laraban nan ce kwamitocin da aka kafa na gudanar da babban taron makomar jamhuriyar Nijar suka kammala zamansu tare da mika sakamakon aikinsu na tsawon kwanaki 5 mai mambobi 700 ga babban kwamitin ƙasa. Bayan da suka tattauna muhimman batutuwan da suka shafi alƙiblar ƙasar, musamman ma wa'adin mulkin riƙon ƙwarya na sojoji da fannin shari'a har ma da siyasa da diflomasiyya. Daga cikin shawarwarin kwamitin har da ba da wa'adin shekaru 5 ga gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto a kai.
Rukuni na farko dai ya tattauna batutuwa da suka shafi tsaro da zaman lafiya, inda rukuni na biyu da ya ɗauki hankali ya duba sake tafiyar ƙasar ta Nijar a fannin siyasa. Kuma kwamitoci huɗu daga cikin biyar dukkaninsu sun amince da wa'adin shekara 5 na mulkin riƙon ƙwarya wanda ma ake iya sabuntawa. Farfesa Dikko Abdulrahman malami ne a jami'ar birnin Damagaram, ɗaya daga cikin waɗanda ke halarta taron na ƙasa, ya tsokaci kan wannan mataki na wa'adin shekaru 5 da taron ya ɗauka.
Dangance da irin cikin halin da muke ciki, inda wasu yankuna na ƙasanmu mutane ba su da kwanciyar hankali, kuma babu wanda zai sani cewa gashi yaushe ne ake maido zaman lahiya. Kenan dole ne a ba wannan sojin dama saboda su tsaya su yi mulki har su samu nasara bisa ga irin abubuwan da muke fuskanta, musamman harka ta tsaro. Kuma babban abin da ya kamata mu gane shine cewa dama ce an ka ba 'yan Nijar saboda su kawo ra'ayinsu inda za a sauya sabbin 'yan siyasa, tunda shekara wajen 32 muke cikin wannan tafarkin demokrasiya, duka wanda sun ka riƙe mulki sun ba da alamu da aiki ne suke yi na kansu ba aiki na ƙasa ba.
Wani fannin kuma da ke ɗaukar hankali 'yan ƙasar ta Nijar shine fanni na shari'a da 'yancin ɗan adam, inda kwamitin ya duba sake fasalin shari'a da yadda ta kamata a hukunta duk waɗanda suke da laifi a fannin almundahana da dukiyar ƙasa, da neman a yi wa sojojin da aka kama bisa zargin juyin mulki afuwa, inda wasu ma suka nemi da a soke jam'iyyun siyasa tare da sake rubuta sabon kundin tafiyar da harkokin jam'iyyun siyasa. Lurwana Abdulrahman lauya ne kuma mamba a kwamitin da ke duba fannin shari'a.
Duka babu kwamiti cikin wa'anga biyar wanda bai ce ba a rushe 'yan siyasa, kuma babu kwamiti wanda bai ce ba a ba da hiye da shekara 5, don saboda sai an ga inda tahiya ta sa gaba kamin a ba da 'yan siyasa. Kuma an ɗauki matakin ne kwakwararrai don saboda shari'a ta zamana. Alkali mai zargi wanda yake yana da malhuwa minister na justice da gwamnati, yanzu na an ce an kaɓe shi, alkali ne mai zaman kanshi muke so yanzu, kuma a bashi cikakken iko wanda yake duk wanda ya zarga ba tare da sai an yi mai magana ba.
A fannin sarakunan gargajiya, taron ya nemi da a sake dawo da martabar sarakuna tare da kafa majalisa ta koli ta sarakunan gargajiya a ƙasar ta Nijar, wanda a cewar mai martaba sarkin Jinju Dr. Bashir Hambali, lalle girmama sarakuna wajibi ne a wannan hali da ake ciki.
Saboda kusan da sarakuna suke riƙe da al'umma, sarakuna kuma su ne aka yi cewa masu ƙasa. To inga tahiya ta da da an ka ware sarauta an ka maishe ita ba komi ba, to ga yanzu ga sabuwar tahiya an ka ce kai an gano duk wani tashin hankali, duk wani harkar aiki na a waye ma al'umma kai da ci gaban al'umma yana faɗowa bisa kan basarake. To yanzu basarake za a bashi cikakken inci, tunda mutane sun ba da shawara ai hukuma ta sarakunan gargajiya.
To koya ake ganin shi shugaban ƙasa zai aiwatar da waɗannan matakai daki-daki da 'yan ƙasar suka ɗauka, domin daga cikinsu akwai matakai masu tsaurin gaske? Bana Ibrahim ɗan farar hula ne, Ya ce za a ɗauki ƙwararan matakai na bi sau da ƙafa.
Mun tambaya ga gwamnati a naɗa kamar ƙungiya da ke sa ido da zata bi sau da ƙafa wata 2 zuwa wata 3 ina an ka kon a cikin gudanar da aiki da 'yan ƙasa sun ka tambaye gwamnati. Kenan wannan abu muna ganin cewa ba a koma gidan jiya noman Goje. Yau mu sabuwar salo mun ka taka, ba mu son kuma a ce gobe an dawo cikin hali da ba halin ƙwarewa.
Taron kuma ya tsaida cewa a nan gaba shugaba Tchiani zai zama shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, inda a nan gaba aka tsaida zai yi rantsuwar kama aiki don aiwatar da dukkanin waɗannan matakai da 'yan ƙasar suka ɗauka. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To shawarwarin da wannan kwamiti ya gabatar na zama ra'ayi mafi rinjaye na al'ummar jamhuriyar Nijar, in ji Dr. Nuhu Jangwarzo, malami a jami'ar Dikko Ɗan Kulodo da ke jihar Maradi, wanda ya ce hakan zai zamanto tamkar kauce kwan gaba kwan baya tsakanin mulkin sojoji da na farar hula. Kuma batun baiwa sojojin ƙarin wa'adin shekaru 5 ya ma wuce ka'idar tsarin mulki.
Kenan a ce an ba da shekaru kamar 5 ko 10 ko sha wani abu, to gaskiya kamar an wuce ka'ida ta mulki, musamman ma da yake shi shugaban kasa cikin jawabin shi da yi wato cikin watan Agusta, 19 ga watan Agusta, ya ce wannan rikon kwarya nashi ba zai wuce shekara 3 ba. To amma kuma mutane sun ba da shawara a yi shekara 3. Kenan yanzu ya riga shi shugaban kasa ya san wani mataki da ɗauki, tunda ba lalai ba ne dan mutane sun ce shi shekara 5 ko shekara 10 shi yi. Kuma ka san wahalar mulki take, mutane suna rakuɓewa ga shugabanni don su ci amfanin wannan mulki. To irin waɗannan mutanen ba su so abin ya kubce musu. Kenan su in sun samu nema a ci gaba da yin mulki na soja har abada. Alhali shi shugaban kasa ba lalai ba ne kuma yana son haka nan. Saboda muna fatan dai Allah shi mana zaɓi mafi alheri, kuma shi shugaban kasa wato ya cika alƙawarin da ya ɗauka, kuma wato saboda ƙasar mu ta zauna lafiya kuma ta samu ci gaba.
Dr. Nuhu Jangwarzo, baka ganin rashin gabatar da tsarin mulkin demokuraɗiyya na farar hula da kuma gudanar da zaɓe ka iya jefa jamhuriyar Nijar cikin matsin lambar alaƙa da ƙasashen duniya da sauransu, kasancewar ba mulki ake wadda aka dangwala kura aka zaɓi shugaba ba?
A to wannan kuma ai an riga an saba da shi, kuma in kuna tuna yanzu yau shekara kusan 1.5 da an kai juyin mulki da mu da Mali da Burkina Faso, kuma domin guje ma duk wata barazana take tasowa sai mun haɗa kanmu wuri ɗaya. Kuma an sha mana barazana, ai mana barazana ma har ta aka mana yaki. To amma kuma da haka nan muka jajirce. Kenan saboda haka mun ba za mu la'akari da barazan da wasu za su yi ba, a'a, za a la'akari ne da me ke gyara ƙasa. Su ƙasashe wato na waje wanda suke kallon mu da ƙasashen Turawa da na sauran Afirka da sauransu, abin da muke buƙata da su shine in ba za su taimaka mana ba, su yi kallo irin shawar da 'yan Nijar suka ɗauka, shawar da 'yan Burkina suka ɗauka, shawar da 'yan Mali suka ɗauka.
Dakta, a cikin shawarwarin da kwamitin zai gabatar wa shugaban ƙasa ana ganin hada batun rushe jam'iyyu da ake da su a jamhuriyar Nijar sama da 100, sannan a kafa wasu sabbi. Ba ka ganin wannan kamar tauye haƙƙin wasu 'yan siyasa ne tare da share fage ga shi shugaba Tchiani watakila idan zai nemi takara?
Inda kamar misali an ce wasu jam'iyya an ka rushe ba a rushe gaba, kenan wani sun yi korafin cewa an zalunce shi, amma da yake jam'iyyun ne gaba ɗaya an ka ba da shawara a rushe, kenan nan wurin ba mai ci bai babu wani korafi.
To batun tsayar da ministoci, kuka ce kun fi son ministoci 20 kacal a jamhuriyar Nijar. Ga kuma batun ita majalisar ta zamanto kamar wata majalisar wucin gadi ta ba da shawara kan shugabanci. Menene dalilin da yasa kuka cimma wannan matsaya a wannan wuri?
Eh, saboda ka san can shekarun baya sai kaga an samu minista kusan 40, kuma kowane minista sai an gama shi da wato kasafin kuɗi, kuma mafi yawanci wani sashen minista ne ake hidduwa a kawo wani. To wannan abun shina kawo wato saɓani tsakanin ministrori, wani har shi rasa ma wai menene ya kamata shi, menene haƙƙin shi, menene ba haƙƙin shi ba. To kuma ga kashin kuɗi na babu gari babu dalili. Shi yasa an ka ce yanzu kamar misali ka ɗauki noma, abin da ya shahi da noma da kiwo duka wannan da abin da shahi ba da ruwa, duka wannan ana a gama suri guda. In ka ɗauki abin da shahi yanayi, shi ma ana gama suri guda. Abin da shahi ilimi, ba sai an raba ilimin sakandare da ilimin firamare da ilimin abin, a'a, gaba ɗaya abin da shahi ilimi ne za a yi.
Jangwarzo kenan, malami a jami'ar Dikko Ɗan Kulodo da ke jihar Maraɗi a jamhuriyar Nijar, kuma ɗaya daga cikin mambobin kwamiti na duba wato share alƙiblar makomar jamhuriyar Nijar. Kuma ƙarshen jigon mu kenan.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda babban zaɓen ƙasa na shekarar 2027 ke ƙara karatowa ga mai yawan rai, inda muhawara ta ɓarke cikin ƙasar bisa rawar da sojoji ke takawa a duk lokacin da ake gudanar da zaɓe. Lamarin da ya sanya masana ɗora aya tambaya kan tasirin hakan ga wanzuwar dimokuraɗiyya ingantacciya. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya bibi batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun daga shekara ta 2003 ne dai aka fara kallon kaluwar rawar sojoji a cikin harkar zaɓen tarayyar Najeriya. Bayan da tsohon shugaban ƙasar kuma tsohon soja Chief Olusegun Obasanjo ya nemi taimakon sojojin a wani abin da ke zama alamun gwada kwanji da kila ban tsoro zuwa ga zuciya ta adawa. To sai dai kuma sannan a hankali rawar sojojin a rumfunan yin zaɓe ne na ɗauka ta hankalin al'ummar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma can cikin sahun gaba bisa buƙatar janye sojan daga rumfar zaɓe na zaman tsohon shugaban tarayyar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan. A ƙasashe irin nasu Botswana da Senegal dai, a faɗa ta tsohon na shugaban ƙasar, 'yan zaɓe sun fita filin zaɓe sai kuma kaɗa ƙuri'a ba tare da fuskantar barazanar sojoji ba. Faruk Bibi Faruk dai ya ɗauki lokaci yana kallon zaɓen.
Ai dama abin da ya fara kawo matsalar ma, ai lokacin Obasanjo da zai zaɓensa na farko ya ce ko a mutu ko a rai. A lokacin akwai rahotanni da suka nuna cewa ya ɗauki sojoji, tun da shi tsohon soja ne, ya girke a wuraren da yake tunanin siyasa ƙarfi sannan zai iya cin zaɓen, kamar su Rivers da sauransu, ya rinka samun ƙuri'un miliyoyi a wurin. To daga nan ragowar shugabannin ƙasa suka koya, shi kanshi Goodluck Jonathan ya sa sojojin, Buhari ya sa sojojin, kuma muna ganin tsarin sojojin yana ci gaba da.
To sai dai kuma kama daga masu ta'addar Boko ta haramun da ke arewa maso gabashin tarayyar Najeriya zuwa abokan taku da ke sana'a sata al'umma arewa maso yamma dai. Najeriya dai ta ɗauki lokaci suna yin zaɓe cikin barazanar rashin tsaro. Kuma kowa tsakanin masu siyasa ta ƙasar dai ana samun bambancin ra'ayi a tsakanin sojan da ke batu na samar da tsaro da kuma sojan da ke zama ɗan koren 'yan mulki. Leonard Lado dai yana zaman tsohon shugaban gamin gambizar jam'iyyun tarayyar Najeriya, kuma ya ce soja na zama najibi cikin harkar zaɓen.
Inda zaka sa ɗan sanda 10, in kai soja guda ɗaya sai warkar maka da wannan abin. Domin inda zaka kai 'yan sanda 10 a wuri, ka kai soja wani wurin guda ɗaya, sai an fi samun zaman lafiya a inda sojan yake guda ɗaya fiye da inda aka sa 'yan sanda 10. So da ka zama mana dole ne sai mu yi amfani da sojoji har in ma sun yi zaɓe a Najeriya. In ko ba haka ba, to na tabbatar maka da cewa ɗan suraren a fita ma a yi zaɓen ba zai yiwu ba. Domin shi wanda zai je jefa ƙuri'ar yana tunanin menene zai faru da shi in ya je wurin jefa ƙuri'a. Domin ba ya da tabbacin cewa zai je lafiya ya dawo lafiya.
Kokari na tabbatar da tsaro cikin halin zaɓe ko kuma neman murɗa wuya cikin batu na siyasa. 'Yan sanda suna da ƙarfin aiki cikin batun tsarin zaɓe. A tunanin Ibrahim Abdullahi da ke zama mataimakin kakakin jam'iyyar PDP ta adawa.
Ɗan sanda zai iya wannan aiki don aikin shi ne, abin da aka horar da shi a kai ne, musamman 'yan sandan kwantar da tanzoma wayanda suna da ɓangare wayanda su an tanade su ne su ma akan dokar ta ɓace don kada soja ya marmarin ma shigowa a ƙasa ko a cikin gari irin abin da ake gani a yanzu. Saboda haka 'yan sanda na da wannan ƙarfin, suna da wannan ƙwarewar, suna da wannan horon na cewa sun tabbatar da an samu tsaro a cikin ƙasa da kuma gudanar da ƙasa da hada-hada na yau da kullum, har da abubuwan da suka shafi zaɓe. Inda gaske aka yi yunƙuri, za a iya horar da 'yan sanda kuma za a iya ja musu akala su gyara tsarin su domin a cimma nasara. Amma babu shakka, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa ya faɗa, lokaci ya yi da ba ma shawon ganin soja a runhunan zaɓe ko kuma abubuwan da suka shahi shirye-shirye na zaɓe a ƙasa.
Tun daga 'yancin kai da batu na kaiwa ga shugabanci a cikin tarayyar Najeriya na zaman batu na ko mutuwa ko yare a ɓangare na masu siyasar da ba su da burki a ƙoƙarin cika burin son rai. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a Ghana kuwa, a karon farko shugaban ƙasa mai ci ya ayyana kadorinsa da ya mallaka a duniya bayanan jama'a tare da umartar dukkan jami'an gwamnatin su bi sau ko kuma su rasa mukamansu. Wakilin Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shugaba Mahama ya ƙayyade wa'adin zuwa ƙarshen rubu'in farkon shekarar nan ta 2025 da ke karewa ranar 31 ga watan Maris. Kamin sannan ne kowane jami'in gwamnati da doka ta wajabtawa sun bayyana dukiyoyinsu biye da barazanar korar duk jami'in da ya gaza karrama umarnin. Shin ko lokaci ne za a jira domin hukunci ko kuwa da wani takamaiman tsarin ne? Mai fashin baki kan lamuran siyasa a Ghana Sale Abdulmumin ya yi wa DW ƙarin haske.
Dokan ne dole ne da mutum ya kaddamar da abin da yake da shi, ya nuna wa mutane, ya zayyana musu gabani ya ɗauki ragama ya soma aiki. So tare mukan iya mu kau da ido game da wasu abubuwan da ke da muhimmanci irin haka da ya kamata a yi amma ba a yin ba. Duk wanda ya kaurace wa tsarin doka, kamar kusan yana son ya yi ma dasturin kasa ne.